أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. A ci gaba da karatunmu na Maqamatul Hariri, muna cikin maqama da ta 31, At-Taibiyya. At-Taibiyya mun ce tana cikin makamomi da ake bin sa a hankali, domin an tashi in ta fara zubewa muƙama, to ita take fara zubewa. Na farko tana da tsawo, na biyu tana da kalmomi guda 200 waɗanda akasin yadda ake karanta su ko aka saba ganin su, akasin haka suke fitowa. Don haka akwai kinaya sosai, akwai kuma isti'ara, akwai tashbihi, akwai kuma taradufi da makamantan irin waɗannan. So a kalmomin Larabci akwai kalmar da ma'ana ɗaya kawai take ɗauka, akwai kalmar da take ɗaukan ma'ana biyu, akwai mai ɗaukan fiye da haka, akwai mushtaraka, akwai ishtiraki a cikin kalma. Kamar ainu misali, ainu zai iya zama kuɗi, ainu zai iya zama ido, ainu zai iya zama mutum, ainu zai iya zama inda ruwa yake fitowa. Duk kuma an yi amfani da shi a Alƙur'ani da wannan ma'anoni. Sannan ainu jasus ana kiransa ainu. Jaunu yana ɗaukan fari, kuma jaunu yana nufin baki. Tahajjud yana nufin bacci, tahajjud kuma yana nufin farka daga bacci. So akwai kalmomin da suke da taradufi da tabayuni da taqarubi da tadakhuli da kuma abin nan ishtiraki. Wata kalmar ɗaya ce amma an ishtiraki a cikinta, sai wasu kalmomi su zo su bayyana ta. Kamar ragiba misali, mun ce ragiba a kan kanta ba za ka bata wata ma'ana ba sai ka duba harafin da ya zo a gabanta. Idan harfin jarri ya zo an, an, to yana nufin ƙiyayya. Idan harfin jarri ya zo fi, fi, yana nufin soyayya. Kamar ragiba an sunnati, kaga kyama kenan. Ragibtu fi ki, kaga soyayya kenan. Idan kuma bai zo da duka biyun ba, zai iya ɗaukar ma'anan duka biyun, sai a duba siyaki. Wa targabuna an tankihuhunna wal mustad'afina min al wuldan, kaga nan zai iya ɗaukar ragiba na aure, ragiba na kin aure. Idan mareniya tana da kuɗi, wani zai ga ƙara ya aure ta, shi aka ba shi riƙon mareniya kuma aka bar mata biliyan 10, to wa zai aurawa? Za gani da ta isa aure sai ya ce sai ta zawwaj take wa qabiltu. To wata kuma za ga saboda ko talauci da rashin lafiya, sai ga ƙara wani ya zo ya aura. Gata da talauci, gata da rashin lafiya, gata da mima, gata marida, gata fakira, kaga sai ya ƙoƙari ya jefa wani. Amma ta gata jamila, gata ganiya, gata waye, sai kaga yana ganin cewa to yanzu ya ba da ita wa ma zai riƙe ta? Wani dan kuɗin zai zo, wani dan kyan zai zo, wani dan ba wanda zai zo dan mareci. To shine wannan Allah ta'ala ya gaya mana ko yastaftunaka fin nisa qul la uftikum fihinna wa ma yutla alaykum fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna wa targabuna an tankihuna wal mustad'afina min al wildan wa an taqumu lil yatama bil qist. Saboda wannan yanayin, to kun ga ragiba ta zo anan, amma babu fi a gabanta, babu an a gabanta, sai dai an alfin masdari. To zaka zai iya ɗaukan auren kuna son ku aure su saboda wadata su, kuna kyaman auren su saboda talaucin su da tsiyarsu da makamantansu. To waɗannan su ne malam ya nuna gwaninta a cikin wannan babi, ya zo da kalmomin da a zahiri ma'anarsu kaza, amma ba wannan ma'anar ta mutabadir fi zihin wacce ta fara faɗo maka a rai ba ita malam yake nufi ba. To shi yasa muƙamar ta zama tana da nauyi saboda waɗannan dalilan. Misali yanzu tambayar da malam yayi, ya ce na'am bi fi qala fa in aftara fihi al-uratu. An san uratu a ma'anarsa ta fili shine matsaraita, wanda ba sa tufafi ba, wanda ya fito tsirara, zindir tumbur, shi ake kira uratu. To amma malam ba wannan ma'ana yake nufi ba, akwai ta ma'ana ɓoyayya da malam yake nufi. Amma aka ce idan matsaraita suka ci, suka sha, suka karya azumi ko suka sha ruwa ana azumi, to me alaƙar tsiraici da yin azumi ko karya azumi ko ɗaukar azumi? Sai ya ce la tunkir alaihimul wulatu, kada wulatu, wato ainihin sarakuna ko malamai, kada su yi musu inkari. Idan matsaraici ya karya azumi, sai aka ce kada shugabanni su ga laifinsa. To kaga sai mu koma kalman uratu ɗin nan.
Wataƙila ba uratin da muke gani a fili mala yake nufi ba. Uratu anan yana nufin masu zazzaɓi, mai mashashara ana kiransa uratu, waɗanda suke cikin zazzaɓi har suna yin makyarkyata, to ana kiransu uratu. To kaga ai kenan mara lafiya idan ya sha azumi ba za a masa inkari ba. Maimakon ya ce maka idan mara lafiya ya sha azumi bai yi laifi ba, sai ya ce maka idan matsaraici ya karya azumi, sai ya ce ba laifi a kansa, kada a yi masa inkari. To kaga kalman uratu a nan, ma'anar da ka bata a fili na tsiraici ba ita ma yake nufi ba, yana nufin waɗanda suke ba su da lafiya. Qala fa in akala sa'imu ba'da ma asbaha. Asbaha anan zaka ɗauka an waye gari. Sai ce fa in akala sa'imu, idan mai azumi ya ci abinci, ba'da ma asbaha. Kalman asbaha zai iya ɗaukan ya wayi gari, amma ba ita mala yake nufi ba. Asbaha ya kunna fitila, misbahu. Idan mutum ya kunna fitila sai a ce asbaha, ya kunna fitila. Kuma ya wayi gari sai a ce asbaha, ya wayi gari. To nan zaka ɗauka ma'anan wayar gari ake nufi. Sai ce in akala sa'imu ba'da ma asbaha, idan mai azumi ya ci abinci bayan ya wayi gari, in ka ɗauke ta a ma'anan ya wayi gari, sai ce huwa ahwadu lahu, wannan shi yafi dacewa da shi, wa aslahu, shi kuma yafi nagarta. To ya za yi wanda ya wayi gari ya ci azumi, yana azumi ya ci abinci? Kaga ashe asbaha ba ma'anar da ka bata a fili malam ya bata ba, ya bata ma'anar asbaha daga misbah. Al asbaha yusbihu, isbah kunnawa, misbah fitila, asbaha ya kunna fitila. An gane? To kaga anan ba za ka ma'anar da kake bata a fili ba ita mala yake nufi ba. Sai ya ce fa in amada, fa in amada, amada idan ya ganganci, li'an akala lailan, ya ci da daddare, yana azumi ya ci da daddare, qala li shammir lil qada'i zailan, li shammir zailan lil qada'i, ya zage dantse ya daga domin biyan ranko. Wanda ya ci da daddare yana azumi sai ya rama, wanda kuma ya ci da rana ba zai rama ba. In ka san ai daren da rana a nan ba ma'anar da kake ji ba ne. Lailu a nan ba yana nufin dare ba, kuma ba masdar ba ne. Akala lailan, wani tsuntsu ne shi lailan ɗin. Haka ne ko? Yauwa, kamar zalbe yake, shi ake kira lailan ɗin. To kaga wanda ya ci naman wata dabba ko wani tsuntsu da ake kiransa lailu, in ya ci namansa, eh? Rama ta kama shi. Amma lailan anan zaka ɗauka kai ma'anarsa dare. Sannan kuma akala zaka ɗauka abin nan ne, zarfu ne. Zaka iya ɗaukar laila a matsayin zarfu, shi kuma laila anan maf'ulun bihi ne, ba zarfu ba ne. In akala ɗairan yusamma lailan, akala lailan, kaga akala fi'lu madin ne, wal fa'ilu huwa lailan maf'ulun bihi mansubun. Ba lailan anan zarfu ba ne. Zaka iya ɗaukar ma'anan lailu da ma'anan zarfu, shine in ya ci fil laili, da daddare. To kuma lailan anan sunan tsuntsu ne, in ya ci wannan tsuntsun kaga zai karya, zai azumin sa ya karye. To kaga wannan ai akwai ɓoye magana, akwai gwaninta. Qala fa in akala qabla an tatawaral bayda'u, idan ya ci abinci kafin wata faran mata ta faku, wata farar mata ce ta tana tafiya, to sai mutum yana kallanta sai ya ci abinci kafin ta faku. Tunda ai bayda'u fara kenan ko? Abyad bayda, aswad sauda, ahmar hamra, ha? Akhdar khadara, al khadara koriya, fatau shatau, as-sauda'u baka, baki kirin, baki wulin, baki sidin, baki dilim, ita ce baka. To sai ya ce ida tawara, hatta ta tawara bil hijab ko? To a baida'u anan yana nufin rana, rana ita ake kira baida'u. Idan mutum ya ci abinci kafin rana ta faɗi ko, yalzamuhu wallahi alqada'u, ai kam sai ya rama wallahi. Amma baida'u anan ba yana nufin rana ake kira baida'u ba, mace ake nufi anan ba, ba farar mace ake nufi ba, rana ake nufi.
Amma kai abin da zai faɗo maka a rai, an ce baida'u, ka san unsa ce ta abyad. An ce sauda'u, unsa ce ta aswad. In an ce hamra'u, unsa ce ta ahmar. In an ce khadara'u, unsa ce ta akhdar. To amma ba ita mala yake nufi anan ba. Mutabadir din naka fi zihin, abin da ya fara faɗo maka a rai ba shi ake nufi ba. Sai ce fa inista thara sa'imu lil kaidi, idan wato ainihin mai azumi ya motso kaidu, kaidi, ya kulla kaidi, kana azumi kai wa wani kaidi, ƙala sai ce abtara, azumi ya kare, wa man ahalla sai da na rantse da wanda ya halatta farauta. Da me yake nufi da kaidi anan? Kaidi wanda aka saba ka kullawa wani makirci, shi ake kira kaidi. Amma kaidu anan yana nufin kumallo ko amai ko haraswa. Dan mutum yana azumi ya ganganta shi, yasa yace istafara, istafara, ka kakaro amai. Saboda shi amai idan ya taho da kansa azumi bai kare ba, amma kai ka kakaro shi, ka kakaro amai, azumin ka ya kare. Eh? Wa man istaqa fa qa'a fa alaihi alqada'u. Wanda ya kakaro amai yayi aman. To kuma Sheikh Usaimin ya ce hanyar kakaro amai ba wai ka sa hannunka kawai a baki bane. Akwai wani in ya kalli abu sai ya amai, don ka ganganta kallonsa sai ka rama azumi. Akwai wanda in ya ji wata kalma sai ya amai, don ka ganganta jin kalmar kai aman, azumi ya kare. Akwai wanda kuma in ya kalli wani abu sai ya amai, don ka ganganta kallon nasa kai aman, azumi ya kai. Akwai wanda in ya ga amai, ya ga zawo, ko ya ga bayan gida, ko ya ga ƙazanta sai ya amai. Ko kuma da in ya ji wata kalma ta ƙazanta sai ya amai. Akwai wanda in ya ga wani kalan abu sai ya amai. Akwai wanda in ya ji wani abu da kunnensa sai ya amai. Saboda haka amai yakan zo ta hanyar ji, ko ta gani, ko ta shaƙa, ko ta ɗanɗanawa, ko kuma kai tunanin abin a ranka ya sa kai amai. Duk waɗannan in ka yi su da gangan, biyar ɗin nan gaba ɗaya suna iya ainihin wato karya wa mutum azumi. To shi sa ya ce fa inista fara, kaga fara an motso shi, ya motso as-sa'imu lil kaidi, ya motso alkaida. Kaga istafara, kaga fi'il madi ne bani alal fatahi, as-sa'imu fa'ilun marfu'un, alkaida maf'ulun bihi mansub fata az-zahira ala akhirih. To amma kaida anan ba kaidi na inna kaida kunna azim ko kuma fakidu inna makidu laka kaida wa akidu kaida, ba shi ake nufi ba. Ana nufin alkaidu alqai'u, amai ana kiransa kaidi. Kaga wannan baka saba jin ana kiran amai kaidu ba, shi yasa sai ya ɗauko maka kalmar da baka saba ji ba, amma tana ɗaukan wata ma'ana daban, sai maka amfani da ita a inda tunaninka zai kawo akan ma'anarta da ka saba ji yau da gobe. Da haka in ka tashi ba da ma'ana sai kai kuskure, shi kuma dama so yake kai kuskuren a nuna maka an fi ka ƙwarewa a larabci. Qala aftara wa man ahalla saida. Qala alahu an yuftira bi ilhahi dabikhi. Alahu, shin akwai ya tabbata a gare shi ko ya halatta a gare shi an yuftira, ya karya azuminsa, bi ilhahi ɗabihi, da nacin mai dahuwa, mai dafa abinci. A ɗabih asali daga ɗabaka, ɗabaka ta'ama, ya dafa abinci. To a ɗabihu mai dafa abinci. Amma a ɗabi'u a nan ba ana nufin wancan mai dafa abincin ba, ana nufin mashashara, mashashara irin zazzaɓi mai zuwa ya komo ɗin nan, mai naci, wanda zai komo ya zo ya komo, kamar dai ma'anar shi al'uratu ɗin. To wannan zazzaɓi mai zuwa ya komo shine ake nufi a nan da cewa idan ya nace maka. To wanda zazzaɓi ya nace masa ya hana shi yin azumi yana cikin faman kana minkum maridan, ai zai iya karya azumi ko? Amma da aka ce addabihu, sai ka ɗauka kamar ana nufin mai dafa abinci. To dan mai dafa abinci ya nace maka sai ka ci abinci, sai ka karya azumin ka ka ci? Ba za ka ci ba. Amma malam sai kai ka ma'ana mai nisa, amma yana nufin wato kai kana nufin ma'ana ta kusa, shi yana ma'ana ta nesa. Qala na'am, amma sai wala bi dahil matabihi, amma banda mai dafuwa a madafar abinci. Kaga yana ya sake ɓoye maka kalmar, tunda mai dahuwa a dahuwar abinci ai shine ɗabihu ɗin. Sai ce eh zai iya, amma fa banda umarnin mai dafa abinci a madafar abinci. Kenan ɗabihun yana nufin ba mai dafa abinci ba, Tunda an ce banda mai dafa abinci a madafar abinci, waye mai dafa abinci a madafar abinci? Mai dafa abinci. Kaga ya ce to, ya ce kuma in mai dafa abinci ya nace maka sai ka ci abinci, zaka iya ci? Ya ce eh, amma banda mai dafa abinci a madafar abinci. Kaga ɗabiku anan ashe ma'anarsa ba mai dafa abinci bane, ma'anarsa shine mai zazzaɓi ko mai mashashara ko mai rashin lafiya. Allah ce fa in dhahikatil mar'atu, idan mace tana azumi ta kyalkyala dariya, fi saumiha, a cikin azumin ta, yace batala sawmu yawmiha, batala sawmu yawmiha, azumi ya ɓaci. In ta yi dariya azumi ya ɓaci. Kaga kai dariya anan abin da zai faɗo maka fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. Ta amma ad-dhahiku anan ana nufin alhaidu. Shi ma cikin malamai akwai wanda ya fassara wancan dhahika fil Qur'ani din, ya fassara shi da haidu. Fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq, domin zuwan al'adar da shi ke nuna za ta iya haihuwa. Shi yasa wasu malaman suka fassara dhahiku anan da zuwan al'ada. To kaga anan kai dhahiku ma'anar da za ta faɗo maka a rai, ma'ana ta farko shine ana nufin yin dariya, amma ba ana nufin, ana nufin zuwan haidu. Yace qala fa in zahara judariyu ala darratiha. Na'am, fa in zahara judariyu ala darratiha, idan aljudariyu, judariyu shine kamar kazuwa, kazuwa haka ta fito a jikin kishiyarta, tunda darratiha ai kishiyarta kenan. To aka ce idan kishiyarta kazuwa ta fito a jikin kishiyarta, me za ta yi? Ƙala sai ce tuqiru, to ta karya azuminta, in azana, idan ya nuna alama bi darratiha, da cutar da ita. Da kun ga a can darratuha ba yana nufin kishiyarta ba, ana nufin kan mamanta. Idan ciwo mashasha abin nan ƙuraje suka fito akan mamanta kuma ya sa mata zazzaɓi da rashin lafiya, aka ga za ta iya karya azumi. To amma kai abin da zaka ba wa darratuha a nan ma'ana ta zahiri shine kishiya, tunda shine darran mace ai, ko ana ta durru biha, tana cutuwa da ita saboda ta kwashe mata abubuwa da yawa. Qala ma yajibu fi mi'ati misbahin, wanda yake da fitilu guda 100, in ya tashi yin zakaya zai yi, sai ce ya khuruju shataini wala yushajiru. In dai haka mallaki fitila guda 100, to ka bada tunkiya guda biyu kakai jayayya. To me haɗa fitila da zakka? Almisbahu anan ba yana nufin fitila ba kuma, misbahu anan yana nufin taguwa, naƙa. Taguwa ana kiranta misbahu. In baka saba ji ba to yawa kaji cewa mutum ka shiga balaraban kawai ce maka indi asharatu misbah, to yana nufin yana da taguwa, ba wai yana nufin fitilu a gidansa ba, saboda misbahu yana ɗaukar ma'anan fitila. Kaji wani larabcin kuma. Kaga annaqatu lati tusbihu fil mabrak, taguwar da take waye gari a madurkusarta ita ake kira misbah. A ba nan bane ko? Yawwa, qala hiqqatani ya sai hiqqatani, zai fitar da hiqqatani, hiqqa guda biyu, su ne waɗanda suka kai shekaru 4, guda biyu zai fitar. In yana da guda 100, ka ji 50 sai fitar da guda ɗaya kenan. Qala fa in malaka ashara khanajir, fa in malaka menene asharu khanajir, idan ya mallaki khanajir guda 10, wanda shi asalin khanajir kamar lauje ne haka ko abin da ake yanke abin nan da shi, ciyawa da shi. To me amfanin san ka mallake shi zaka yi zakka? Sai ya ce yukhruju shataini wala yushajir, zai fitar da shataini akuya guda biyu. Dama ai duk biyar, duk taguwa biyar ana ba da akuya ɗaya ko har sai ta kai 25 za a fara fitar da asali. In kana da raƙumi biyar ya shekara, sai ka siyo rago ka bayar, ko akuya ko tinkiya. In ya kai 10 sai ka siyo biyu, in ya kai 15 ka siyo uku.
In ya kai 20 ka siyo huɗu, in ya kai 25 sai ka ɗau ɗaya a ciki ka bayar. To kaga kanajir ba a saba saninsa da wannan sunan ba ko? Ƙala fa in samaha lissa'i bi hamimatihi, idan ya yi rangwame ta hanyar ba wa sa'i mai karɓar zaka bi hamimatihi da matarsa, ya ɗau matarsa ya bashi. Ƙala ya bushira lahu yawma qiyamati, ha amma yayi farin ciki ranar alkiyama. Hamimatihi a nan hamiman hamima ko? Anan hamimatihi ba yana nufin matarsa ba, yana nufin zaɓaɓɓiyar dukiyarsa mafi kyau a cikin awakinsa ya ɗauka ya bayar. Tunda ya ce iyakun wa kara'ima amwali, ku nisanci masu kyau a ciki. Kai ne mai karɓar zakka, sai ka zo ka shiga garke yana da akuya 40, sai ka ga wata ɓuleliya lafiyayya, sai ka ce ita za ka ɗauka, to an hana. Shi kuma sai ce maka ga wata ramammiya can ka ɗauka, shi ma an hana. Sai dai ka ɗauki matsakaiciya, ba ƙosasshiya can ƙarshe wacce ita ce uwar garke ba, ba kuma za ka ɗauki ramammiya wacce take dama shi ma yana neman kai da ita ba, tsumburarriya ya yayaci da ita ta ƙi ba. In aka zo zakka ya ce wannan a ɗauka wa talaka ita, kaga ba za ta yi mai ba, ba za ta yi mai ko ba, ta tsumbure. Wacce kuma aka ɗauka an cutar da ita. Shine annabi sai ya hana masu zakka su ɗauki mafi tsada, amma in shi da kansa ya ce tun da dai talakawa za a kai wa a ɗauki babbar, kaga ya labu shi rayuwar qiyamati, ya so talakawa, don haka yana da abin farin ciki ranar alkiyama. To amma hamim a nan ba ana nufin masoyiyarsa matarsa ba, ana nufin dukiyarsa mai tsada. A yastahiqu hamalatul auzari min az-zakati juzza, shin masu ɗauke da manya-manyan laifuffuka sun cancanci a yanko zakka a ba su? Wai hamil yawmal qiyamati guzira ko guzira, to mai ɗauke da manya-manyan zunubai za a bashi zakka? Kaga auzar a nan ba fa yana nufin laifi ba, a'a, auzar a nan yana nufin mai ɗauke da makami. Waɗanda suka ɗauki makamai suka tafi kare addinin Allah, ba 'yan ta'adda ba, ba masu kidnapping ba, masu kashe mutane ba, ai sun cancanci a ba su zakka don suna jihadi, suna kare lafiyar jama'a. Da jami'an tsaro da suke zuwa su ba da rayukansu da rayuwarsu wajen kare al'umma da dukiyarsu, an ɗauki zakka an ba su, an ƙarfafa musu gwiwa. Amma da ya ce auzar, dole ka ɗan yi shiru sai ka duba ma'anan auzar ɗin nan, kuma yana da wata ma'ana bayan wanda ka saba ji alƙur'ani. To tun da gashi na alƙur'ani ya gama akwai masu ɗauke da auzar ɗin ko? Auzara misal auzu?
Ya hamilu auzara.
Wa hamilu auzara misal auzarihim. Ka gani, kaga auzar a nan yana nufin laifuffuka. Shi yasa Allah ya ce za su ɗauki laifi akan kuma laifinsu. Qala na'am, ya ce idza kanu guza, amma fa in yaƙi suke, su masu ɗauke da auzar ɗin wanda yana nufin makami, in yaƙi suke ba ta'addanci suke ba, za a iya ba su zakka. Qala ya ce aya juzu lil hajji an ya atamira, ya halatta ga mai hajji ya umara? Qala ce la, kwata kwata ba zai ba. Wala an yahtamira, kai ba ma zai ihtimari ba. To me ake nufi da an ya atamira? An ya atamira ya sa rawani, an yahtamira ya lulluɓe kansa da mayafi. Amma an yi atamira, kai a farko abin da zaka fara ɗauka shine an hana mai yin hajji ya umara. Malai ce to ba umara nake nufi ba, ya rufe kansa yana cikin aikin hajji ya halatta? Bai halatta ba. Tunda ai daga cikin wannan la yuqaddi ra'sahu, ko kada ya rufe kansa yana cikin harama. To shine a nan ya atamira sai ka ɗauka kamar kai ya umara ne. Shi yasa ya ce wala an yahtamira min al-khimari, ba zai sa kuma mayafi ya rufe kansa ba. Qala fa hal lahu an yaqtula shuja'a, ya samu ya ga wani jarumi yana tsaka aikin haji, ya haɗu da wani jarumi ya kashe shi? Kawai kaga wani shirgegen jarumi kana aikin haji, ya halatta ka kashe wannan jarumin? Qala ce na'am, kama ya qatulu saba, kamar yadda yake kashe zakoki. Da ya ga jarumi ya kashe shi yana aikin haji. Shuja a nan ba yana nufin jarumi, a'a, yana nufin maciji. Shi ana kiransa shuja. Kaga in baka yi la'akari ba sai ka ce a'a kuma eh ne, wani gurin ka ce eh kuma a'a ne.
Saboda an caccanza kalmomin yadda ka saba ainihin wato jinsu. Kaga shuja'a nan yana nufin alhayyatu, macijiya. Yawwa, shuja'un aqra, yawwa, eh. Fa in qatala zammaratan fil harami, idan ya kashe zabiya a cikin harami. Zammara ita ce mai guda wacce in an yi aure ɗin take shigewa gaba, za a kai amarya tana tafiya tana guda ana ayyirire, zabiya. To zabiya mai ta za a kashe ta a harami. Amma wacce ake kira zabiya a nan ana nufin jimina. In ya kashe jimina, ba yana nufin mace zabiya ba wacce aka saba da ita ba. Qala alaihi badanatun minan na'am, sai ya bayar da taguwa. Dama ai da aka wani ya kashe jimina, da aka zo wajen sahabbai, tunda Allah ya ce hakum bihi zawa adalin minkum, sai wani ya ce ai tsuntsuwa ce. Sai wani ya ce a'a, kamar su ɗaya da raƙumi. Wani sahabi ya ce a'a, kamar su ɗaya da tsuntsuwa ce. Ta cikin tsuntsaye na gida wanne ya kama da ita? Tana da dogon kai, raƙumi yana tana da doguwar kafa, raƙumi yana da doguwar kafa. Tana da ƙaton jiki, raƙumi yana da ƙaton jiki. Da haka wanda ya kashe ta raƙumi zai bayar. Duk kenan aka ba da raƙumi. Tunda ba ta tashi sama ai, fuka-fuki gare ta, amma ba ka taɓa ganin ta wuce ta kan gidanka ba. Fuka-fukin yana ƙara mata gudu ne, amma a ƙasa take tafiya. Ko? Da haka sahabin ya ce ta fi kama da raƙumi. Shi yasa da aka tashi yin hukunci na zawa adalin minkum sai aka ba da raƙumi da aka kashe ta. Shi yasa ya ce wanda ya kashe jimina a cikin harami, in an tashi yin hukunci zai bayar da raƙumi ne. Amma zammara a nan wata zaƙila za ka iya ɗaukan zabiya ko mai guda ko kuma mawaƙiya, amma ba ita ake nufi ba. Kaka je ka sa a kashe ta a harami. Fa in rama saƙa hurrin, saƙa hurrin fajaddalahu, idan ya jefi maƙyangyamar ɗa, ƙwauri ko kenan ko, in ya jefi ƙwaurin ɗa fajaddalahu sai ya kashe shi. Qala yakhruju shatan badalahu, akuya kawai zai bayar. Eh, maimakon nan da ya kashe. Amma saƙa hurrin anan ba yana nufin wato mutum ba, a'a, yana nufin kuciya. Kuciya ita ake nufi saƙa hurrin da Larabci. Kuciya ko tantabara ko hasbiya da ana kiran suna ake kira kumara. Kumara, zakarar kumara. In ka duba ko a cikin dictionary za ga kumara yana nufin hasbiya ko kuciya ko kuma hasbiya. To kaga mutumin da ya kashe hasbiya, ai kaga shi kuma sai suka ce ya fitar da shat. Hala fa in qatala umma aufin, idan ya kashe babar Aufu fa, wani mutum ne sunansa Aufu, sai ka ta haɗu da babarsa a cikin harami sai ka kashe ta. Ba da ihram, bayan ya ɗau harami. Ƙala ya ce sadaqu, ya yi sadaka bi qabdatin min ta'amin, ya danki abinci kawai ya bayar. Kai yanzu ka kashe Ummu Aufin, amma a ce kawai ka danko shinkafa da cikin hannunka ka bayar sadaka. Na'am. Umma Aufin anan yana nufin fara. Fara ita ake nufin Umma Aufin. To ita fara da aka kawo sahabbai hukuncin da cewa mai hukuncin wanda ya kashe fara, suka ce to ai fara ba ta da wani dabba da ya kama da ci a cikin dabbobin gida. Kawai mutum ya daki abinci kawai ba mutum ya je ya dafa ya ci. Ya ba shi filet guda na abinci ya je ya ci kawai shi. Shine kafararsa. Yawwa, ita da ita ma su dama ai cin ta suke nan kwano kwano, buhu buhu na ga ana kawo ta. Na'am. Tare da aka yi fari a wani gari, mutane suka dinga ɗibanta, suka dinga tara ta, aka yi buhu buhu, aka je aka soya ta da manja. Mun je wata kasuwa muka ga an kawo ta, gata nan buhu buhu, ana ta auna ta kwano kwano, mutane suna ta layi. A gani ga irin masu sai da shayin nan da waye waye, su ma suna soya farar. Sai ka je a zubo maka a faran a plate, a aje maka fiye wata.
Ka kwashi fara, ka kwashi fara, ka ci kamar dubu, ka sha ruwa, ka kuma bakin aiki. Dama ana ci, ana ci ai ko? Dama ana ci ko? Shari'a ta yadda a ci fara ai. Ni da gaskiya ban iya cin fara ba, amma dai shari'a ta yadda a ci. Na'am? Ana ci sosai ko? Daɗi gare ta? Ka taɓa ci? Dokunan waye taɓa cin fara a nan? Ka taɓa cin fara sosai ko ka ƴan kaɗan? Kwano ɗaya. Eh, a to su mata ya ƙyale su. Su mata inda abu akwai zaƙi-zaƙi, tayawa ma ɗan magin da za a sa a jiki shi zai jawo su ci. Duk dai abu da magi da yaji da ƙyale su. Eh, kamar 'yan ƙananan kifin nan da ake ci, ɗan me ake kiransa ɗin nan? Eh. To shari'a dai ta yarda shine kawai dai nan a tsaya a nan, shari'a ta yarda a ci shikenan. A yajibu alal haji istishab al qaribi, shin ya wajaba ga mai azumi, ga mai haji ya ɗauki kwale-kwale? Alƙarib asalinsa kwale-kwale wanda zai tsallakar da kai ruwa, irin wanda ake turawa da ɗan mara ɗin nan, shi ake kira ƙarib. Amma wanda ake tuƙa shi da manyan abubuwa, shi wannan safina ce, eh? A'a, wanda dai ake da hannu. Yawa, na hannu wanda yake ɗaukar mutum biyu, uku, huɗu, biyar, shine mai saurin tuntsire wannan. Sai ce na'am, li yasuqahum ila al-masharibi, sai ce ya koro su ma zuwa ga masharib, wajen shan ruwa. To kaga ashe qarib a nan ba yana nufin wanda muka saba ba, ana nufin qarib mai nema wa mutane ruwa, masanin ruwa. Dama in za a yi tafiya a daji sai an ɗauki wanda ya san inda ruwa yake. Akwai ƙwararre wanda in kuna tafiya a daji zai kalli nan, ya kalli nan, ya kalli nan. Akwai abin da zai gani ko ta sama ko ta ƙasa ko ta tsakiya, zai gane akwai ruwa a gurin nan. A lokacin da Annabi Ibrahim Allah ya fito masa da matarsa, ya fito musu da rijiyar Zamzam, ai Larabawan da za su wuce sun hango wasu tsuntsaye, sai yake cewa wannan tsuntsayen ba a samun su sai inda yake da ruwa. Kuma ya ce ahadi bi hazal wadi laysa fihi ma, iya sani na da wannan kwarin babu rijiya, amma ga wani tsuntsu shi kuma ba a samun sai inda yake da ruwa. Da haka mu je mu ga me yake faruwa. Suna zuwa ku suka tarar da Hajara da ɗanta a gindin rijiya, rijiyar Zamzam. Dalilin zaman su kenan suka raya gurin ya koma Makka. Ba kaga wasu kan yi amfani da ƙwarewa ta kallon yanayin ƙasa. Yanzu akwai wanda zai ce tun kafin a zo da injinan da ake aunawa a ga cewa akwai ruwa a nan, wani ya zo zai ce nan gurin za a haƙa za a samu ruwa. Da ya ɗan kwarfa ƙasar ya kasa kunnensa sai ya ce a haƙa nan akwai ruwa. Allah ya ba mutane wannan basira. Eh, ai kamar masu ƙiyafa ne, za su kalli mutum, su kalli ɗa, su kalli uba, su ce wannan ɗansa ne, wannan uba ne. Ko ba a gaya musu ba, za su ce wannan ɗa da uba ne, kuma haka ne. Ce buɗe tafin hannunka, su ce buɗe hannunka, su ɗaga buɗe idon mutum su yi kaza, su ce wannan ɗansa ne. Kenan kuma shari'a ta yadda. Ana musu ko ana jayayya. Masu ƙiyafa kenan. Ƙa'if. To kaga in aka ce ƙarib, kai zaka ɗauka ana nufin jirgin ruwa, amma ana nufin ana nan masanin inda za a ɗebo ruwa. Sai ce ma taqulu fil harami ba'da sabti, me zaka faɗa, me zaka faɗa fil harami a cikin wato harami ko abin da ya haramta ba'da sabti, bayan Asabar. Asabti a nan zaka ɗauki ma'anan Asabar, amma asabti yana nufin aski, yin aski. Mutumin da yana harami yayi aski, ai abubuwa da yawa sun halatta a gare, tunda aski duka ko na umara ko na haji shi yake nuna wasu abubuwa da yawa an gama su. Yanzu ranar 10 ga wata idan mutum ya yi aski, ya yanka, ya yi jifa, ya yanka, ya yi aski, shikenan ya sa rigarsa, ya sa turare, ya komai ya komai. Tawafi da sa'ayi kawai suka rage masa kafin iyalinsa. Amma duk ragowar abubuwa sun halatta. Shi yasa wanda sabon alaji da kuma wanda yake son ya kuma zarce kai tsaye, sai ka ga wani in ya jifa, yanka, ya aski, to a hakan zai wuce ya je ya dawafi ya sa'ayi.
Sai ga mutum ya zo, kayi wunin Arfa, kayi kwanan Muzdalifa, ka wayi gari ka zo kayi jifa, ka taho a ƙasa, kayi dauɗa, kayi datti, kayanka sun yi baƙi ƙirin, kana abin nan ɗin nan na alhazai, ga ƙarni, ga cinkoson jama'a. Wani haka zai je ya ɗawafi ya sa'i. Wanda kuma yake shi yau ya saba zuwa, to kana shigowa Maka, wuce masaukinka. Tunda dai har kayi jifa, kayi yanka, kayi aski, to wuce masaukinka, ka je ka salla wanka, ka cire kayanka, ka sa na jikinka masu kyau, ka fesa turare, ka ma ɗan kwanta kai bacci awa 2, rana ta ɗan yi ƙasa, sai ka je haraminka kai ɗawafi, kai sa'ayi, sai ka koma gida, ka koma Mina. Na gani kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha tace ni ne na sa masa ma turare a jiki lokacin da zai tafi ya dawafi ya sa'i. A lokacin umara kenan, a lokacin haji babu wannan dokar kwata-kwata. Ai sun sani su ma ana yin dawafi da kaya a ranar haji, da haka babu wannan dokar, ɗauke ta suke kwata-kwata. Kawai wannan abin zaka nuna kawai nusuk. In ka nuna nusuk, kai Alhaji ne, kawai ka shige. Wani kaya sun san wanda ba a sa kaya a dawafi shine umara. To duk a lokacin umara kaf tsawon shekara, idan ka zo zaka shiga ƙasa ƙasa, amma kawai saboda an ware ƙasa ga masu umara kawai. Amma za ka iya shiga hawa na ɗaya, hawa na biyu, hawa na uku, har can sama duk za ka iya da kayanka. Amma ƙasa sun yi fatawa cewa a ware wa masu yin umara, saboda masu ɗawafin nafila sukan cike gurin. Kai da ka zo yin umara sai ka sha wahala hawa sama, shi da yake nafila kuma sai ya shige ƙasa. Kaga kai ka fi cancanta da ka zama kusa da ɗakin Allah, domin kai wajibi za ka sauke. Wanda yake nafila shi kuma ya kamata ya koma sama. A lokacin wata ran wata shekara, ina jin zai kai shekara 10, Sudais ya gabatar da wannan fatawar da malamai suka yi. Ya ce ɗawafi kala huɗu ne a duniya, ɗawafi gaba ɗaya. Akwai ɗawaful ƙudumi, akwai ɗawaful ifada, akwai ɗawaful wada'i, akwai kuma ɗawafin nawafil na nafila ne. In ka je haji, ɗawafi uku kawai za ka yi. Ɗawaful ƙudumi, ka zo, domin ka fata ka fara zuwa ɗakin Allah. Sai kuma ɗawafi na ifada. Sai kuma in za ka bar gari, me ya kamata ƙarshe kai sallama da shi? Ɗakin Allah. To sai ce sannan da Allah ya tashi jero abubuwan da za a ɗakin Allah, sai ya fara saka ɗawafi. Wa tsahir baitiya, sai ce me? Liqa'ifina, sannan wal akifina, sannan warruka sujud. Sai Allah ya fara gabatar da masu ɗawafi. To tunda Allah ya gabatar da masu ɗawafi, to masu ɗawafi gaba ɗaya sun yi ishtiraki, da mai ɗawafil kudumi, da mai ɗawafil wada'i, da mai ɗawafil ifada, da mai ɗawafin nafila. To idan suka yi cunkoso su kuma a gurin ɗawafin da Allah ya ce su suka fi cancanta da ɗaki, in suka yi cunkoso su kuma a cikin su wa za a gabatar? Shi mai ɗawafil ifada da mai ɗawafil umara. So da duk mai ɗawafin nafila shi sai a mai da shi sama, tunda shi ba dole sai yayi ba. Akwai wasu abubuwan Allah ya ce war ruka'i sujud, ka je kai ta sallah, amma shi dole sai yayi ɗawafi tunda wajibi ne a kansa. To sai aka buɗe ƙofar yin ɗawafi cewa to a lokacin umara gaba ɗaya ƙasa, tunda shi ne fi sauƙin yin ɗawafi, a rufe shi sai ga masu umara. To amma 'yan Najeriya mutanenmu, bayan ya sauke umararsa, to yana so ya yi ɗawafi, kuma ya ga an hana masu ihrami shiga, sai ya je ya sake yin wanka a ɗakinsa, sai ya sake ɗauro ihraminsa, sai to yana labbaik Allahumma wai a ibadan ma sai an yi cuwa-cuwa. Kai. Eh, a ibadan ma sai an yi cuwa-cuwa. Ai haka aka akwai wasu manya da suka yi fatawa, sun ɗauro ihramin su za su shiga, sai dai ce kai, ni fa hankali na bai kwanta ba, za mu tafi ibada bi ƙarya. Sai ce a kira ni, ce shi ba zai shiga ba. Ni da aka tsaya, suka tsaya a bakin gurin, suka bugo min waya, suka ce malam ga muna an buɗe sifika, manya ne da yawa, ba mu gaya maka sunan mu ba, amma ga mu mun je mun ɗaɗɗauro ihramin mu daga ɗakin mu, za mu shiga ƙasa mu je mu ɗawafi, amma gaskiya mun sauke namu na umara. Na ce to gaya muku gaskiya, ta ce, na ce to in kuka haka ba ku kyauta ba. Kuma ku ne yanzu din kowane Alhaji ya haka, cunkoson da ake son a rage na tsakanin masu yin ɗawafin nafila da masu ɗawafin wajibi. Shi wanda zai umara fa wajibi sai ya yi ɗawafi. Kai ko yanzu ka riga ka sauke, wataƙila kai ma da ba dan an ba da waccan damar ba, da ba za ka ji daɗin samun lokacin ka sauke ba.
To kai kuma ya za ka bar wa ɗan uwanka shi ma lokaci ya sauke ba? Nace gaskiya ku cire ihramin nan ku hau sama. Idan ba za ku iya yi na sama, tun da yana da nisa kai kilomita 4.5 zuwa 5. Idan ba za ku iya yi ba, to ku hau abin hawa. Ai ana Annabi sallallahu ya yi dawafi akan abin hawa, akan raƙumi ya dawafi. Sai ku hau ƴan motocin nan ku yi akai. Amma dai ku bawa yadda aka bar muku kuma kuka sauke cikin sauƙi, ku bawa ƴan uwanku masu umara su masu sauke cikin sauƙi. Amma a haji, musamman bayan an sauko, kafin a sauko ana rufe ƙasa sai ga masu, tunda sun san duk wanda ya zo umara zai. Amma daga ranar 10 ga wata har alhazai su dawo gida, to ko ba a hana mai riga shiga, dan an san alhazai yanzu duk da rigunansu za su iya yin dawaful ifada. Yanzu wani ma bai dawaful ifada din ba, bai da lafiya, sai ya warke. Har ƙarshen watan nan duk lokacin dawaful ifada ne. Har ma mutum ya dawo gida, har ma kowace shekarar ta zagayo, in kana da larura baka yi dawaful ifada ba, to zaka ci gaba da zama a Maka. In kuma ka da Najeriya, to har yanzu baka gama haji ba. Duk abin da wanda bai dawaful ifada ba zai yi ba, Duk abin da ya haramta ga mai dawaful ifada, in ka dawo gida baka yi dawaful ifada ba, yana nan a kanka har sai ranar da ka koma ka je kai dawaful ifada.
Duk abin da haramta gare.
Malam, idan ka yi hajjin ta lalace?
Ai to dama ta lalace mana, tunda ba dawaful ifada ba, ai rukuni bai samu ba. Ai shi rukunan nan guda huɗu ba a daga kafa a kansu. Da niyya, shi ake kira ihrami, da dawafi, da sa'ayi, da Arfa. Waɗannan hudun duk ragowar in baka yi su ba za ka iya wani a ce ka yanka akuya, wani a ce ka yanka kaza, wani a ce ka yi kaza. Amma hudun nan ka zo ka ce na yi haji ba niyya, to da me za a gyara ta haji? Ko na yi haji ban yi dawafi ba, to me hajin? Wani ya tsawafu bil baitul atiq. To ka yi haji baka yi dawafi ba, to me kai kenan? Ko na yi haji ban yi sa'ayi ba, to me kai? Inda waman abin nan, to baka yi dawa, baka yi sa'ayi ba, to me kai kenan? Ko kuma na yi haji ban je Arfa ba, to me kai kenan? Ai waɗannan hudun su ne hajin. Duk ragowar mataimaka ne, daga wajibi sai mustahabbi sai an so sai wajibi. To duk ragowar su kwanan Muzdalifa, su sauka a Muzdalifa, su jifa, su kwanan Arfa, abin nan, Muna, duk waɗannan su suna da hanyar da za a gyara su. Wani a ce ka yanka akuya, wani a ce ka yi kaza, wani a ce ka yi azi. Amma wannan shi idan hudun nan ba samu ba, to kan ma ka ƙirga kayan haji. Su ake kira arkanul haji, sai a kansa aka ɗora aikin hajin, gishikin hajin. To kaga mutumin da ya taho gida bai dawo bin ifada ba, to ina haji bata cika ba. To in yi abin da zai lalata hajin a tsakanin wannan, kaga hajin. To kuma wani abu da malamai suka yi dan a nuna maka cewa addini ba wasa ba ne, sai kai abin da ya lalata tsakanin dawaful ifada din, to har yanzu sai ka koma wannan hajin da ka lalata, sai ka je ka ƙarasa ta, sannan kuma wata shekara sai ka sake wata. Eh, qada'i da kafara kenan. Yawwa, eh, ba za ka ce to tunda na yi abin da ya bata dawaful ifada shikenan kawai bari je istighfari ba. A'a, sai ka duk da hakan sai ka koma ka je ka yi wannan dawaful ifada din. To kaga ka cika hajin, amma kuma ta lalace, lalatacce haji ka cika. To sai kuma kai qada'in ta shekara mai zuwa, sai ka ɗauki niyya ka je kai. Ina muka tsaya ne?
ما تحلل في الحرم يوم السبت.
Yawwa, asabti din shine asabti nan zaka ɗauka Asabar, amma ana nufin sabti yin aski. Qala qad halla fi zalikal waqti, ya halatta a wannan lokacin. Sabta a nan yana nufin yin aski, ba ana nufin ranar Asabar ba. Qala ma taqulu fi bai'il kumaiti? Qala haramun ka bai'il maiti. Kumait a nan yana nufin jaggodiya, amma kuma ana nufin giya ma ana kiranta kumait. Yanzu ya gama da ɓangaren ibada, ya shigo ɓangaren kasuwanci. Kaga ya halatta ka sai da jaggodiya ka ko doki bikili irin mai danda danda ɗin nan, shi ma ana kiransa kumait.
To ya halatta a sai da shi ko? Amma kuma an koma kumaiti da ma'anar giya, haramun ne. Ka bai ilmaiti, kamar sai da matacce. Ala ayajuzu bai'ul khalli bi lahamil jamali. Alkhalli a nan yana nufin ɗan raƙumi. Ya halatta kuma, amma alkhalli a zahiri yana nufin kunu ko faro-faro. Tattakazu khallan ba. Su ila anil khamr tattakazu khallan fa qala la. An tambayi annabi za a iya mai da giya ta zama kunu, ya ce a'a. Mai da ita kunu shine a barbada mata gishiri. Duk da kaga giya ka zuba mata gishiri, to ta daina bugarwa. Wani balarabe ya siyo giya tulu guda zai sha, sai aka ce an haramta ta. Maimakon ya asara kuɗin, in ya zuba mata gishiri zai bugarwa, sai ta koma kunu. Dama ai abin da ake kunun da shi ake yin giyar. Furan nan fa mutane da yawa fa wallahi ba sa lura, tana koma giya fa. Idan ta yi tsamin nan ta fara ba kumburi, ta fara wannan kumfa, to kakka sha.
Kalla mun samu yaro a makaranta ko ke sawa a roba sai sa aka ya ɗore, sai ya kwana uku ko bai sai Gano ya yi ba.
Sai ya sha. Eh, buguwa ake yi ai. Ai za ga wasu tsofaffi fa suke ta surutu, suke ta zage-zage, ashe duk tsumin fura suke sha. Sai ka ji wani ya ce ana fi son fura tsatsama, ashe abin shi yake ta fara zama giya. Tun da dama ai me ake giya da shi? Gero, dawa, masara, alkama, inibi, dabino, shinkafa, duk su ne. Dabino, duk waɗannan da su ake yin giya. Su ne ake tsima su a sarrafa su, amma sai a sa su a gurin da za a datse iska ba ta shiga, har sai sun kumbura, sun yawo, sun yawo, sun jiku sosai, sun nuku. To shine an sha ake buguwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi masa tsimi, in ya kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku sai ya zubar. Aka zo hadisi, in ya kwana uku sai ya zubar. So haka aka dama maka fura, kai maza ka shanye ta. Dama furan ma ran da za ga jikinka ya mutu ita akan kanta ma, balle bata kwana biyu ba. Wannan zai zo suke gawo da jawayi. Ana ko wani abokin su wai lokacin suna alƙalan musabaka. To shi bai rabe ne aka zo da shi daga kudu a cikin alƙalan musabaka. To shine aka kawo fura. Da aka kawo fura ana yi irin da ludayin nan. To aka yi ludayi ɗaiɗai, kafin a zagayo kansa sai ga za ta ƙare. Da zagayo sai ce salasa salasa. Wanda aka zo kansa sai ya yi ludayi uku. Da kansa za a fara. Ya ga an yi ludayi ɗaiɗai, an yi ludayi ɗaiɗai, ga aka sake zagayowa za ta ƙare. Zagayo kansa sai ce to daga yanzu salasa salasa. Ko aka zo kansa sai ya yi ludayi uku. To kaga khallu anan ma'anarsa a zahiri yana nufin kunu, amma a ma'anarsa kuma yana nufin ɗan raƙumi. Za a iya shi da shi tun da ai da naman abu da mai ransa da dafaffansa da gashe, ko da yake sun ce dafaffe ya canza da soyayye, amma nama da abu mai rai ba za ka kawo naman raƙumi a auna shi da raƙumi mai rai a ciniki ba, tunda ya zamo jinsi ɗaya ne, da yankakken da bakin jinsi ɗaya ne. Duk masu ma kafa huɗu an ɗauke su a matsayin jinsi ɗaya. So ba za a kawo naman wannan da naman wannan a ɗora su akan sikeli sai dai a sai wannan da wannan ba. Amma naman kaza da naman akuya ya bambanta. Za a iya aunawa, ka bani kilo 1 na naman kaza, in baka kilo 1 na naman sa. Amma ba za ka zo da naman sa ka ce to ni naman raƙumi nake da shi, kai kana da naman sa mai kilo kilo ba. In aka yi haka duk masu kafa ɗayan hudun nan jinsi ɗaya ne. So ba a yin canjin su, sai dai a ka siyi nawa in sai naka, amma ba za a ɗora a sikeli a yi su misilan bi misilan ba. Wannan maza ba ce. Yace wala bi lahmil jamali. Bilahmil jamali ya ce la wala bi lahmil hamali. Haka nan hamlu kuma shine dan akuya din. Ita akuya ɗanta ƙarami ana kiransa hamlu, irin wanda ake ɗauka jadayu ana kiransa jadayu, ana kiransa hamlu, ana kiransa sakhalu.
Zaka ga ra'i in yana tafiya akwai ƙananan da ba sa tafiya, sai su ɗauke su su riƙe a hannu ana tafiya da su. To wannan ana kiransa hamalu, ana kiransa jadayu, ana kiransa kuma sakalu, ɗan ƙaramin da ake ɗauka a hannu. To shi ma ashe da naman raƙumi da naman akuya in an tashi duk jinsin su ɗaya ne, duk masu ƙafa huɗun nan. In kana da naman akuya, wani yana da naman raƙumi, wani yana da naman sa, to ba za ku yi musanye kilo kilo ba, sai dai a kasuwa kowa isiya, ka siyi nawa daban, in siyi naka daban, amma ba za a yi musanyen su ba saboda jinsi ɗaya ne. In dai ɗaya abin nan. To sai ya ce me? A hillu bai'ul hadiyya, za a iya siyar da hadiyya, mutum ya maka kyauta, za ka iya siyar da ita? Ƙala la, wala bai'us sabiya, haka nan ba za a iya sayar da sabiya ribatacciya baiwa ba. To amma a nan asabiya da hadiyya yana nufin ma yuhda ila ka'abati, irin dabbar da ake mata alama da can wani ba za shi haji ba saboda yayi ya gaji, ya je da yawa ya gaji, ko bai da halin zuwa, ko yana da kasuwanci, sai ya ce ga raƙumi 100 kora ka tafi da shi a yanka wa mutane a Maka. To waɗannan raƙuman sai a yi musu sha'ar. Menene sha'ar? Ya ke yin sha'ar? Sha'ar shi ne a ɗan yanki ɗan kan tozan, sai a ɗan yi alama ɗan tsit haka, ɗan yanka jini ya fito a kan tozan ita wannan raƙumar, sai kuma a samu takalmi sai a ɗaura mata a wuya. To duk wanda ya ga wannan ko batatai a daji ya san wannan harami aka tura ta, kyauta ce aka za a je a yanka ta a Maka, to ba zai kama ta ba, zai tura ta a hanya kai ta tafi Maka. Shine sha'ar ɗin da aka. Na'am? Eh, to irin wannan dabbobin su ne yake cewa ya halatta a siyar da su. Ai kaga tunda na an riga sun zama na kyauta ga ɗakin Allah, ai ba a siyar ba. To amma hadiya zaka iya ɗaukan a matsayin abin da aka baka kyauta. Sai ce wala bai sabiya, ita kuma sabiya a nan ba yana nufin ribatacciyar mace ba, yana nufin giya. Giya ana kiranta sabiya saboda tana ribace rai hankali. Sai ce mata qulu fi bai'il aqiqati. Asalin aqiqa yana nufin gashin wuya na jariri, gashin ka da wuya na jariri shi ake kira aqiqa. Amma a shari'a aqiqa sai koma dabbar da ake yanka ma yaro bayan kwana 7 da haihuwarsa, bayan an masa aski. Sai ya zama wannan sunan na gashin kan yaro ya koma kan dabbar da ake yanka masa. To kaga idan aka ce ya halatta a siyar da aƙiƙa, eh bai halatta ba, ai ba a siyar da ragon suna ko ba a sai da fatarsa da gashinsa da kayan cikinsa. Duk ko da shi mahaucin da zai yanka ya yanka maka ragon zai feɗe maka, ba za ka biya shi da naman jikin layya da kuma ragon suna ba. Ba a sai da shi. Wasu fa suna saiwa ko fatar. Idan aka yi maka suna a gidanka ka siyar da fatar, ka yi laifi. In ka siyar da kai da kafa, ka yi laifi. In ka biya mahaucin da ya maka aikin da naman, sai dai ka yan masa nama, amma ba za ka ce ɗebi na kuɗinka da kai fiɗa a ciki ba. Ba a yi.
To amma wanda ya sai da
Ƙala ya ce mahazurun fil haƙiƙa, haramun ne a haƙiƙa. Sai ce a yajuzu bai'ud da'i, mai kira alar ra'i, a iya siyar da da'i alar ra'i, a siyar da mai kira bisa mai kiwo? Ƙala la wala ala sa'i, haka ba za a siyar ma kan sa'i ba. Adda'i a nan zaka iya ɗaukar mai kiran sallah ko mai kira zuwa ga wani abu. A'a, adda'i a nan ana nufin ragowar madara da ke cikin hantsa. Madara da ke cikin hantsa ai ba a sai da ita sai an tatso tukunna. Ba za a sai da nono a hantsa ba, ba za a sai da kifi a ruwa ba, ba za a sai da tsuntsu a sama ba. Saboda in ka sayo da mutum nono a hantsa ya san yawansa. Ka ce ga hantsa nan su yi, to in ya siya lita nawa ya siya? Ka gani akwai garari. To duk abin da ba za a iya auna shi ba a shari'a ba a cinikinsa. To kaga adda'i a nan mutabadir fi zihin zaka ɗauka ana nufin da'i mai kira. A adda'i ana nufin baqiyatul labani fi dar'i, ragowar madara da ke cikin hantsa, kuma kaga ba a sai da ita.
Aiba'u saqaru bitamri, za a iya sai da as-saqaru bitamri. Kaga as-saqaru a nan za a iya ɗaukansa a matsayin wato wannan mikiya ta ake kira sakar. Attamru kuma dabino. Sai ya ce ƙala la wa malikil khalqi wal amri. To amma a nan yana nufin maɗi. Eh, a sakaru a nan yana nufin maɗi. Maɗi za a iya sai da shi da dabino. Ai duk kaga layi ɗaya ne, domin maɗin ai daga dabino shi ma irin ba na maɗi na gyaɗa ba, irin wanda ake yi da narkakken dabino. To kaga ba za a sai da shi ba tunda ai da dabino da shi duk jinsin su ɗaya. Ko irin maɗin da aka, akwai maɗi da suke na dabino, akwai kuma wanda ake yi na wannan, akwai na ɗinya, to akwai kuma na dabino. Shi na dabino ya fi daɗi, irin wannan dabino mai narke wannan. To ana sa ana matse shi sai kaga ya zamo kamar zuma haka yake, irin mai zaƙin nan. To kaga wannan ai da shi da dabinon duk asalin su ɗaya, ko ba a yin bai'u tamru bi tamri, ko da ɗayan ku an sarrafa shi ya zama ruwa, an sarrafa shi ya zama gari, tunda yanzu akwai garin dabino, akwai jus ma na dabino ko? To ba za ka je siyan dabino ka ba da dabino a baka jus ɗinsa ba. Har yanzu ma a ƙasashen Larabawa an fara yin jus kuma na cikin kwalba da na cikin gwangwani, dabino cola misali, kamar Coca Cola a ce dabino cola, a gani da zaƙinsa. A yashtaril muslimu salabal muslimati, shin ya halatta musulmi ya siyi salabal muslimati, wato ya siyi salab? In an ce salab shine abin da aka ƙwace a hannun mutum a lokacin da ake yaƙi. Yawa, irin abin da aka tuɓe a jikin mutum na tufafi da na makamai da na kaya. To musulmi zai iya siyan na musulma, amma a nan yana nufin wato gashi. Sai ce na'am, wa yurasu anhu iza mata, za ma iya gadarsa a tunda liha'u shi'ir ne, wato abin nan ne kaba, kaba ne na abin nan ɗin kaba. Kaba kaga ai akwai yizgar da ke jikin kaba ɗin wacce ake cirowa a je a yi mafici da ita. To wannan za a iya siya in na musulma ne. Ba salaf a nan ana nufin abin da aka kwata daga ita ba, a'a, ana nufin idan tana da wato wannan abin da ake yanka daga jikin dabino, za a iya siya kabarta, a siya a je a yi aiki da ita. Sai aka ce eh, ya halatta, har ma gadansa ana iya yi. Fa hal yajuzu an yuba ash-shafi'u, ya halatta a siyi ash-shafi'u? To kaga wa zai sai shafi'u mai ceto fa kenan. Qala ma li jawazihi min dafi'in, ya ce babu laifi, babu wani laifi akan siyan shafi'u. Me shafi'u a nan? Ashatu lati tabaha sakhaluha, akuyar da ɗanta yake binta a baya, ita ake kira ashafi'u. Eh, wacce take yawo da ɗanta a baya bai gama shan nono ba, yana bin uwarsa. To in dai akuya kaga ɗa na binta, to sunanta shafi'u. In ko babu ɗa a bayanta ba za a kira ta shafi'u ba. Sai ce ai ba'ul ibriku ala banil asfar, za a iya siyar da shantali ga 'ya'yan turawa. Banil asfar su ne Rumawa, za a iya siyar musu da shantali, kofin nan na shan ruwa mai wuya. Ƙala sai ce kurahu. To amma ibriku a nan ba yana nufin shantalin ba, da akwai shi alkur'ani ko abarik bi aka wabin wa abarika. To shantali wannan abin na kofi ne mai dogon wuya mai dogon kai, wanda sai an lankwasa shi, za ka dinga ganin sa a ƙasashen buzaye, irin da butar da buzaye suke kawo mana shayi a ciki, duk ta yi kama da wannan. Da kuma za ka ganin sa a gidajen masu kuɗi aka fi abu, saboda shi dama na takama ne, abin da ake zuba a cikinsa kaɗan ne, saboda sai an kusa kifar da shi sannan abin yake zubowa. Eh, to shi ake kira ibrik, jam'insa abarik. To wannan ai ya halatta a siyarwa da turawa shi, amma abarik a nan yana nufin makamai. Ya halatta a siyarwa da kafirai makamai.
Ai a musulunci kana da bindiga sai wani kafir ya zo ya ce yana so, to baka siyan ba. Saboda siyarwa da kafirai makamai, ko musulmi ma an ce ana tashin hankali, to duk mai sai da makamai ya rufe kantinsa. Kana sai da wuƙaƙe, kana sai da adduna, sai kaga ana faɗa, sai ka rufe kantin. Ba ka ce jama'a tun da faɗa kuke yi ga wuƙaƙe da addunan siyarwa, kai kaga kenan ka samu business in ana faɗa. To sai a rufe, a daina siyar da makamai in ana faɗa. Qala yukrahu ka bai'il migfari, sai ce ya haramta, tunda a mazhabar Shafi'i in an ce yukrahu ya haramta, shi kuma fatawar da yake bawa akan mazhabar Shafi'i ne, tunda shi ba Shafi'i ne mai muƙama. Ka bai'il migfari, sai ce kamar yadda ake siyar da kwalkwali, dama su ne duk kayan yaƙi ne. Da za ka fita yaƙi, abubuwan da ake so ka sa a jikinka, akwai sulke wanda ake sawa a jiki, akwai kwalkwali wanda ake sawa haka, akwai kuma garkuwa da ake rikewa a hannu. Waɗannan duka domin kariya, wannan kariyar kai, wannan kariya harbi, wannan kuma kariyar sara. Qala aya juzu an yabi ar-rajulu sayfiyahu, sayfiyahu, ya halatta mutum ya sayar da sayfiyahu. A gani safi alwalad alal kibir, wato ɗanka kenan fa, ɗanka ka sai da ɗanka. Sai ce la, bai halatta ba, walakin li bai'i li yabi safiyahu, amma zai iya da siyar da safiyahu, shine taguwarsa, saifiyahu ɗansa, safiyahu kuma taguwarsa. Zai iya sayar da ɗansa, ya ce a'a, ya sayar da taguwarsa. Bambancin su me? Yadda ake karanta su. Safiyahu, saifiyahu, saifiyahu ɗansa, safiyahu kuma taguwarsa. To ya halatta ya sai da ɗansa, ya ce a'a, sai dai da taguwarsa. Sai ce fa inishtara abdan fa bana bi ummihi jirahun, idan mutum ya sai uwa sai zama ɗanta yana da ciwo, ka sai uwa amma ɗan uwar yana da rauni, ƙala sai ce ma fi raddihi min junahim, ya mayar da cinikin. Kaje ka siyo baiwa tana da ɗa, ka siyo ce ta da ɗan, sai ka zo ka samu ciwo a jikin ɗan, to ka mayar da uwar. Ummu a nan ba yana nufin ɗa ba, uwa ba, a'a, ummu a nan yana nufin kai, tsakiyar kai, makwarkwaɗar kai, ana kiranta ummu. Kamar yadda asalin abu ma ana kiransa ummu, makoma abu ma ana kiransa ummu. Fa ummuhu hawiya, litunzira ummal qura. Abu ana nufin Maka ta tsuguna ta haifi ko fi ummil kitabi, wa inna fi ummil kitabi ladaina, aslul kitab kenan. Ummiyi nisbatin ila al ummi. To da Allah ya ce huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum. To idan baka yi karatu ba sai a kira ka ummiyi nisbatun ilal ummi, wato yadda babaka ta haife ka haka kake. Eh? Yawwa, yadda ka zo haka kake. To wannan ga kowa in aka gaya masa haka, ko aka gaya masa haka, to an tauye shi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kada ake yabo da haka, shi kuma saboda mu'ujiza. In an ce ya koyi karatu a gurin wani, to an tauye masa mu'ujiza. Sai dai a ce haka aka gan shi da karatunsa kawai. Ba irin wani ka je kai nahawu, kai sarfu, kai balaga, kai mantiki, kai tajawidi, ana gyara ma haka iya. Isa suka ce inna ma yu'allimuhu bashar. Allah ce lisanu lazi yuhiduna ilaihi a'jami wa haza lisanun arabi mubin. Da suka ce wani ne ya koyawa annabi, Allah ce ƙarya ne, ba wanda ya koya annabi. Wanda suke zargin ma sun gana da annabi har suke ganin ya koya masa Qur'ani, ai shi ba ma balarabe ba ne. To ya wanda ba balarabe ba zai zo da abin da ya gagari larabawa? Kaga tambaya ta hankali kenan.
Da ma ce yaran sai koyawa ne.
Yawwa, da yaran sa ya koya masa ne ba. Amma ba wanda aka ga sun gana da annabin wani bakin mutum ne, shi kuma yana da buƙata yakan zo ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam bukatarsa, sai su koma gefe ya gaya wa annabi bukatarsa. To dan su sharri sai suka ce a wancan bakin mutumin ai shi yake koyawa annabi alqur'ani. Sai Allah ce lisanu lazi yulhiduna ilaihi a'jami, Wa haza lisanun arabiyyun kuma mubin. To ya za a yi haka? Sannan suka ce iktatabaha, shi ya je ya kwafo, wai kwafo waye a wani guri? To kuma ku je ku kwafo mana, tun an kaji an ce an yi kwafi, akwai asalin. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila, ana koya masa ita safe da yamma, da haka ya haddace zo yake koyawa. Wato mutum ba san gaskiya, komai sai ya faɗa. Abinda muka lissafa, abinda kafirai suka ga annabi sai da ya kai 21 daban-daban. In wannan ya isa koma wancan, in wannan ya isa koma wancan, wannan ya isa koma wancan. Kaga sun ce sahir, a ina Allah ya faɗa alƙur'ani? Sun ce kazzab, sahirun kazzab. Sun ce kahin, sun ce majnun. Kaga nan ma an samu huɗu fa.
Sun ce sha'ir.
Sun ce sha'ir, ga samu biyar. Sun ce yu'allimuhu bashar, sun ce iktatabaha. Sun ce asatirul awwali, tatsuniya ce.
وقالوا أضغاث أحلام.
Sun ce adgas, ai ba abin da ba su ce ba akan alqur'ani. Duk saboda ba za a yadda ba ne kawai ake ta wannan kirkire kirkire. Har da waya kul, to dai ya ci abinci ya yi laifi? Cin abinci ma ya zama yanzu kai ya kullu ta'ama ya shi fil aswa, zuwa kasuwa da cin abinci me alakarsa da kuma dan na ce ku ba Allah sai ku ce na je kasuwa na ci abinci. Lan numina hatta tunzila na menene na qara'uhu.
سبحانه.
Subhanahu. Sai ka sako mana da littafi, ka zo da littafin mu gani. Kai, akwai inda ma suka ce har sai Allah ya zo.
أو يأتي بالملائكة.
Eh, hatta ta ce billahi wal mala'ikati qabila. Kai ba sai mun ga Allah ya zo da kansa, mala'iku suna masa rakiya, ya zo ya ce jama'a ni ne Allah, wannan annabi ne, ku yadda. Eh, suka ce to yanzu ma ba mu yadda mutum ba, sai dai a turo mala'ika. Wa qalu la unzila alaihi malak. To a nan ne Allah ya ce walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yuzar walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajula.
وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Allah ya ce to in kuka ce sako muku da mala'ika, in mala'ika ya zo ya za ku koyi da shi? To ko na sako mala'ikan sai na mai da shi mutum, in kuma na mai da shi mutum za ku ai yanzu ma mutum ne. Tunda da mutum za ku iya magana, da mutum za ku iya mu'amala, da mutum za ku iya koyi. Tuna ce ka ai mutum ban bai yadda ba shikenan kawai ka ƙyale shi kawai, sai ya nemi dalili. Kuma suka ce a to shikenan yanzu ba matsala ba ta saƙon ba ce, ta wanda ya kawo saƙon ce. Shi wanda ya kawo saƙon shi muke so a canza. Laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azimin, rajulin azimin min alqaryatayn. Sai an nemo wani babban mutum ba maraya ba. Kuma mu za mu zaɓi garin da location ɗin da siffar mutumin, mu za mu faɗi irin annabin da za a turo mana. Ai ka ce dimokuraɗiyya. Ahum yaqsimuna rahmata rabbik.
نحن قسمنا.
Allah ya ce yanzu rahaman ma ku za ku raba, ku ce ga wanda za a ba, ga wanda ba za a ba ba. Shi Allah sai an gaya masa wanda zai ba, an gaya masa wanda ba zai ba ba. Ka faɗi wanda kake so a bawa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya.
ورفعنا بعضهم.
To dole na abubuwan guda 20 suna na alƙur'ani, ka kalle su zaka ga annaba sun yi haƙuri, sun gamu da jaraba. A ce wannan, a ce wannan, a ce wannan. Da suka ga kuma cewa suka ce to yanzu mun yadda da annabin, mun yadda da littafin, amma akwai wasu ayoyi da muke so baddilhu. Kawai waɗannan ya ayoyin waɗannan a ciccire su, za mu yadda. Kul ma yakunu an ubaddilahu min tilqai. Aka ce wannan ma ba zai yi ba. Suka ce to shikenan, mun yadda da Allah, mun yadda da annabi, mun yadda da duka ayoyin, amma majalisar annabi akwai mutanen da muke so a cire, mun zo su tashi, saboda sun riga mu shiga musulunci kuma bayinmu ne. Ba za mu zo da suna bayinmu yanzu ko mu zo mu zauna da su a majalisa ɗaya muna high table suna high table ba, sai dai in mun zo a kore su.
Allah ya ce wala tudrudil ladzina yad'una rabbakum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Allah ya ce ban yadda a kori wani dan wani zai zo ba. In ba za su yi musulunci da su Bilal da su Suhaib da su Ammar ba su tafi su yi gaba.
Wanda ya kawo saƙon ma Jibril maƙiyinsa ne.
Eh, Yau ba ai wannan Yahudi ne, su ba mutanen Makka ba ne, wannan kuma ɓangaren Yahuda ne. Wani zuwa magana akan su mutanen Makka, su ba su ce a canza Jibrilu ba. Su Yahudi ne suka ce sun ga duk wani abu da za a halakar da mutane da duk wata doka mai tsauri da aka sauka musu, Jibrilu ya kawo. Da aka Jibrilu baya zuwa musu da alheri, a canza Jibrilu a kawo wani mala'ikan daban, sai su karɓa. Ina Allah ya ce man kana waduwan li Jibrila wa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah musaddiqan lima. In kun ce ba ku san Jibrilu, to ai Jibrilu dan sako ne. Me laifin Jibrilu? Allah ne ya ce ya kawo, ya kawo. In ka ce ba ka san Jibrilu, Allah ne ba ka so. Kai, Allah ya iko yi. To shine ina za mu kwana ne? A yajuzu an yabi a rajulu sayfiyahu ko walakin la yabi safiyahu. Qala fa in ishtara abdan fa bana bi ummihi jirahun. Ummihi yana nufin kansa, tsakiyar kansa, mujtami'i dimag, inda ƙwaƙwalwa take nan ne ake kira um. To kaga ashe ba ana nufin uwarsa ba, ana nufin ka sai bawa sai a tsakiyar kansa kaga tabo. Ai kaga ba zai yi ba, ta iya wannan taban ya taɓa kwakwalwar ma yana ɗan yin hauka. Shi yasa za a sai bawa da sai an yi cikin kansa tukunna. Saboda in yana da rauni aka ta'iwa raunin yayi zurfi, wani ya taɓa buga mata taɓarya. Za ga duk waɗanda aka taɓa ji musu rauni aka mafi yawa idan raunin ya yi ƙarfi sai kaga ya ɗan taɓa kwakwalwarsu. Daga mutum ko yana dariya da yawa, ko yana kuka da yawa, ko yana shiru da yawa, ko yana faɗa da yawa, ko yana ƙazanta da yawa, sai dai an samu ɗan wani za'idi akan yadda mutane suke, ko na ƙasu, ko ƙaruwa ko raguwa. To saboda haka sai ka ce ba zan siyi wannan ba, akwai ɗan hauka hauka a tare da shi. Eh, ya ce ma fi raddihi min junahin, ba laifi a mai da shi. To sai mu kwana nan ko? Atathbutu shufa'atu lishariki fi sahara, shin za a iya tabbatar da shufa'a ga abokin tarayya a cikin dawa a dajin Allah fi sahara'i? An san yadda ake riko da shufa'a ai. Wato musulunci ba addinin da ya zo da zaman lafiya irinsa. Yanzu mai gidan nan in zai sai da wannan gidan dole sai ya fara tuntuɓa mu muna so ko ba ma so. Saboda maimakon mutum ya je ya sai da gida ya kawo maka sharri kusa da kai, ƙara ya fara maka tayi kai in baka so kowa ma sai ya siyawa. Wanda yake makocin guri shi fi cancanta, ko gona ce ko gida ne ko kango ne. In kuma ya siyar bai gaya maka ba, a musulunci zaka iya kai ƙara kotu ka ce makocina ya sai da gida bai gaya min ba, sai kotu ta tada cinikin sai in baka so. Kaga wannan ai zaman lafiya ne. Yanzu wani sai ya tashi ya kawo maka fitina, ya siyawa da wani wanda zai zo ya gidan karuwai, ko ya hotel, ko ya coci, ko ya gidan kallo, ko ya kawo wasu fasikai ya mai da shi gidan haya zuba wasu fasikai, ko shi mutumin banza ne. Bisa aka ce innal buyuta bi jirani hatar khusu aw tagalu. Gidaje sukan yi tsada ko su yi arha da irin makotansu. Bisa wani yana makotaka da wani malami sai zo zai sai da gidan, sai ya ce albait bi alf wal jiran bi alfain. Zan siyan maka da gidan nan dinare 1000, sannan makotakar da za ka yi da wannan mutumin kirki ita kuma akan 2000. Ja, ya makotar tafi gidan? Ya ce ai ni ma ba dole ba zan tashi ba, wannan mutumin kirki ne, makotaka da shi alheri ne, saboda haka sai ka sai makotaka kuma ka sai gidan. Na'am? To wani ai shi sa ka ga ai sai ka ga gida a wani guri miliyan 10, ka gan shi a wata unguwa shi irinsa ɗin miliyan 100, ka gan shi a wata unguwa irinsa ne miliyan 1000. Location yana canzawa abu daraja. Za ka zo ka tarar da ruwa faro a cikin kanti 200, ka je airport a ce maka 500, ka je gym a ce 1000, ka hau jirgi a ce 5000. Shi ɗin ne dai yawansa ɗaya, kamfani ɗaya, Girma ɗaya, amma canjin location ya canza masa daraja. Shi yasa ka fahimci cewa location kaɗai zai iya canza maka daraja. In an ganka a wani gurin, sai a ga akwai gurin da ai kai kanka baka isa ka shiga ba, saboda ganin ka a gurin kaɗai ya canza maka daraja.
Yadda ka fita iya
Yanzu mutanen unguwarku suna maka kallon wani ba komai ba, sai suka ganka a bila tare da shugaban ƙasa kuna gaisa, aka saki a kafafen yatsa labarai. An ka zo unguwa sai an tare ka, ai kai baka gaya mana ba, ashe kai, salamu alaikum. Shi sa an ce akwai wani da suka yi makaranta da wani shugaban ƙasa, tare suka yi makaranta. To tunda suka yi makaranta, shi ya tafi harkarsa, shi ma tafi harkarsa. To sai Allah ya sa wancan ya je shiga siyasa, sai ya zama shugaban ƙasa. Ba sake haɗuwa ba, kawai sai gan shi a TV ana nuna ya zama shugaban. Ya ce, ai wannan schoolmate ɗina ne, to zan gan shi yanzu ba zai gani ba, ya zama shugaban ƙasa, kuma yana ce yana aiki a wani guri daban. To sai ya rasa yadda zai haɗu da shi, ba zai iya nuna masa ya je. Na farko ma neman appointment, haka kawai ake bada appointment? Ai sai ka isa ma sannan zaka je wajen masu bada appointment su baka appointment. Ya rasa inda zai haɗu da shi. To sai ji labari zai zo iya sai ce abin da zai yi, in ya shiga cikin irin masu ihun nan suna ɗaga hannu, to sunan da ya san yana kiransa da shi a makaranta, zai ƙwalla ihu da ya ƙoƙari sunan ya je kunnensa. Ya san dole zai ja hankalinsa ya ji wannan sunan, duk wanda ya faɗe shi ya sani a wani lokaci. So da aka ana ta ye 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 ye, shi kuma kawai sai ya ƙwalla kira da wannan suna. Kawai sai shugaban ƙasa ya fara waiwayawa, ina mai wannan su, ya kira wannan suna? Ya san lalle wannan tsohon aboki ne. Kawai yana ɗaga, sai gan shi yana ɗaga hannu. Sai ya tano security ya ce wancan ya fito ya zo. Aka tutture jama'a, aka fito da shi, suka gaisa, suka gaisa. A hana shekara da ya ce wallahi ina nan ranka ya daɗe. Ya ce to kai yanzu ya zami, ai kamata ka zo in baka appointment. Ya ce a'a ranka ya daɗe, abu ɗaya nake so kai mun. Kaga duk garin nan da ka zo mutane ba su san ni ba, ko ma sun sani ba san daraja ta ba. So nake yanzu tunda an kaka airport zaka shiga jirgi, in ka shiga jirgin ka zauna, kada jirgin ya tashi ka ce kana da wani abu, sai ka fito. In ka fito sai ka sa a kira mu zo bakin jirgi mu ƙara gaisawa, sai ka tafiya ka. Za ka jirgi, shugaban ƙasa shiga jirgi, ana jira ya tashi, aka ji ba a tashi ba. Sai kai ana cewa a nemo, a nemo wani wani, sai aka a cikin jama'a ce wancan kai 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 shugaban ƙasa yake kira. Ni aka ce ya zo, ya zo, aka tafi da shi bakin jirgi. Shugaban ƙasa ya sauko, suka tafa, suka tafa. Ya ce to na ma komai, ce ai ka gama komai, sai Allah kiyaye hanya. Aka sake tafa. Ai kawai da masu kuɗin garin da shugabannin garin da gwamnonin garin kawai aka ce ah, kai da haka kake, to ai baka gaya mana ba, kai zo zo akai ka gida, me kake so ni kai yanzu wace sana'a ma kake, ai na gidanka yake? A sai kyaututtuka da aba, tunda dai har ya san shugaban ƙasa zai iya tsaye da jirgi saboda shi ya sako ya zo har su gaisa, ai wannan ya kamata an samu jari, an buga masa stamp. To yasa sanayya a location da location da guri yana iya canza kimar mutum. Akwai inda mutum ba zai zaci ya ganka ba, in ya ganka to daraja ka ta karu. Akwai kuma gurin da in aka ganka to daraja ka ta zube. Location ne kawai. Yanzu aka mala gidan karuwai, in ba wanda ya san dalili ba cewa malam wa'azi ya je ko karantarwa ko nasiha ko waye. Me ka malam gidan karuwai, me ka malam gidan giya? Location ne, eh. Saboda haka location da kake ganin sa guri, ai aljanna ma guri ne, wuta ma guri ce. Amma kowa yana son a gan shi a wannan gurin, ba son a gan shi a wannan gurin. To nan za mu tsaya sai mu sa alamu.
Akwai wanda mutane ikhtiyar jari qabla dari.
Eh, yawa.
Jar qabla dar.
Adda ajar qabla dar. Iya ma nan suke tsayawa, ajar qabla dar. Wayan ka zo unguwa zaka sai gida, ka fara cewa waye a nan gidan, waye kafin ka sai gidan, tambayi su waye makotan gurin. Aka ce ai wannan da ka gani dan giya ne, wannan kuma mutumin banza ne. Kaga ba masallaci, ba islamiyya a unguwar, ba masallaci, baka ga ka ce kai na fasa ciniki. Ba kyan gida ake duba ba, kyan unguwa shine zaman lafiyarta da addini. In akwai addini akwai zaman lafiya a unguwa, to ko nawa ka sai gida a gurin. Wata unguwa kuma saboda rashin zaman lafiyarta ma a yanzu tashi ake. Akwai unguwar da yanzu a Kano aka ce ma an baka gida kyauta, Ka je ka zauna a gurin? In ka san abin da kake, ba za ka je ba. To shine.